Da aka samu na gap, don akwai abu da ya yanke wanda muka samu a baya, shi ne muke ƙoƙari yanzu kan mu same su ga ƙannenmu da 'ya'yanmu masu tasowa, saboda rashin ba a anshe mu ba shi ya kawo abubuwa suka taɓarɓare mana. Duk wani abu da ya taso na mata ana danne mu saboda me? Rashin haɗin kai. Insha Allah muna ganin yes we can, insha Allah, da yadda Allah, this time around muna so mu nuna bambancin cewa lokaci yayi da mun gano matsalolinmu, muna ƙoƙarin mu warware su da kanmu ba tare da an warware mana.
Masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman a wannan ƙungiyoyi na sa-kai wanda aka sani da NGOs. Hajiya, muna maki barka da zuwa. Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Aisha ta.
To, kasancewar sananniya kike a faɗin jihar Zamfara, kuma mun sha sauraron ki a kafafen yaɗa labarai kama daga social media, conventional media da sauransu. Wace ƙungiya kike jagoranta har yanzu?
Ni dai abin da ce CEO ce ta Health and Equality for Up to Date. To amma yanzu akwai recent ƙungiya wadda Allah ya bamu iko based on yadda muka abubuwa na tafiya da experience ɗin da muka yi as an individual organization, da na ga daidai gwargwado abubuwan da muka yi, na ga ya kamata a ce mu yi wani abu fiye da haka, wanda shi ne ya bani dama ya sa na zaƙulo wasu ƙungiyoyi da muka ga cewa suna ba da nasu gudunmuwa, wanda muke da like minds na son ci gaban jihar Zamfara da kuma warware matsaloli na matsayin mu uwaye mata. Shi yasa nake ganin cewa ya kamata yanzu lokaci ne yayi na wannan abu da ne ta dreaming na a yi kusan shekara 3 zuwa 4. Na sa sunan da komai, amma gaskiya ban bayyanar da ita ba saboda ina tunanin sai na ga wa'anda muke ganin za mu iya tafiya tare da su kuma manufarsu akan ci gaba ba don kansu kansu kawai ba. To shi yasa Allah ya ba mu iko bana muka samu wannan ƙungiya, Allah ya tabbatar da ita, wanda ita ce Coalition of Women Led Organization, wanda duk wata mace da ka gani a wurin a matsayin organization take, be it ita a shugaba ko kuma a'a mataimakiyar shugaba ko kuma ainihi tana wakilcin wannan ƙungiya ce a wurin, saboda ita tafiyar network ne, kowa ogan kan shi ne a wurin. Amma manuhanmu akwai objectives wanda ƙungiyar take da ita na manuhan abin da muke nufi a kanta. Na farko dai ita manufarta akan mu taimaka ma 'yan uwanmu mata da 'ya'ya mata da muke suke cikin matsaloli wanda kullum ana faɗa, irin su gender based violence, akwai empowerment, akwai fannin mata mu kacankau matanmu wa'anda ma'aikatan gwamnati ne, civil servants, wanda akwai wurare da wurare da yawa wanda ya kamata a ce an san da mu a wurin ko mu ne ke jagorantar wurin. To muna iya mu yi wannan, mu ba da wannan ƙoƙarin, mu ga ina ya kamata mu yi voicing out, mu yi magana da za a taimaka a duba muna, a yi equity, ba mu ce equality ba, wanda za a kwatanta a ba mu wani ɓangare, ba mu ba wa no after position, a'a, inda ya kamata akwai wuraren da ya kamata da sensitive da a sensitive wanda ya kamata a ce mata ne ya kamata a ce wurin, ko mata su fi yawa a wurin, amma za ka ga wasu wurare maza ne a wurin. So suna cikin abubuwan da ya kawo cewa bari mu zo mu ga yaya za mu yi wa haɗaka. Duk dai mutanen da ke da ƙungiyoyin na yawanci wasu duk yawancin mu ma ma'aikatan gwamnati ne, mun san abin da ke tafiya. Sannan mun saba aiki a community na 'yan uwanmu da a karkara, mu ma riskin rayuwarmu akan ya za mu iya shiga ƙauyuka mu ba da gudunmuwanmu da za mu taimaka ma al'umma. To ganin haka yasa muka samu aka zaƙulo wa'annan bayan Allah akan bari a zo a yi ƙungiya wadda za ta yi dogaro da kanta, wanda zai zamana ita kanta tana da dogaro da kanta, wanda ba za mu zama liability to al'umma ko gwamnati. A mu karan kanmu za mu iya mu tsaya mu kanmu, mu ga fannin gehen sana'o'i menene za mu ringa juya ya zama revolving fund, wanda in muka tara muka samu shine za mu cire, kowane organization zai samu kaso nashi daban. Sannan bantun wannan kuma shine za mu yi amfani da shi wanda za mu ringa zuwa akan issues da ya taso na fannin 'ya'ya mata ko zawarawa ko waɗanda suke da marayu, duk dai wani taimako da za mu iya na ba da gudunmuwanmu, insha Allah muna sa ran za mu iya mu taimaka mu tafi. Sannan mun je advocacies da sensitization a wurin iyayenmu don su samu na albarka a ciki, kamar su Chief Council of Chiefs Mun je su trust fund, mun je security, akwai wurare da yawa, duk ko ina daidai gwargwado stakeholders mun zagaya a nan. Sannan kuma a ƙarshe mun samu yin ziyara wurin matar gwamna, duk da ke wannan ƙungiya matsayinta is non politician, is non partisan, ƙungiya ce ta kowa yana ciki. Inda yana son ci gaban jihar Zamfara, muna neman ya zo ya ba da nashi gudunmuwa. Ba wai mun fi ba ne ko muna ganin a mu mun isa, a'a, kowa inda yana son ci gaban jihar mu is welcome. Da akwai satin wuri da zai iya ba da nashi playing role. Komai yana zuwa da shugabanci, yana zuwa da leadership. Saboda haka akwai structure wanda ainihi akwai board of trustees. Board of trustees ɗin mu ma mata ne, wanda muka san cewa sun haɓaka, sun yi wani ba da gudunmuwa a jihar mu da kuma wajen jiha, wanda muka samu muka sa su a ciki, wanda su ne za su barin gaba mu shawarwari na ko da akwai wurare da muke ganin mun kauce. Saboda matsalolin da na gani ya ƙara sa nan tsaya a kan Allah ka ba mu iko tare da 'yan uwana mata ɗin, wanda su ne wa'anda ƙungiyar da muka haɗa akan mu tsaya mu ga da matsalolin da aka samu na gap, don akwai abu da ya yanke wanda muka samu a baya, shi ne muke ƙoƙari yanzu kan mu same su ga ƙannenmu da 'ya'yanmu masu tasowa, saboda rashin ba a anshe mu ba shi ya kawo abubuwa suka taɓarɓare mana. Duk wani abu da ya taso na mata ana danne mu saboda me? Rashin haɗin kai. Insha Allah muna ganin yes we can, insha Allah da yadda Allah, this time around muna so mu nuna bambancin cewa lokaci yayi da mun gano matsalolinmu, muna ƙoƙarin mu warware su da kanmu ba tare da an warware mana su. Maka bayani akai ainihin NGO, kamar ni da ka gani nan, saboda kaga ina da makaranta Nura Islam School Complex, wanda tun ina serving corper na asasa ta. Sannan kuma ina civil servant, wanda I'm an administrative officer da wakiltar mu ya zama duk wuri ɗaya ne, wanda mu inda ba mu iya kaiwa, su suna iya kaiwa ga gwamna, za su iya ba da shawarwarin su, kuma in suka saurare mu ta nan ne za su iya kare mu da inda ake ganin ba a ba mata ba, su samu su kwato mana yanci. Amma zancen wancan kaga is a family affair wanda ba wurin mu ba ne, ba hurumin mu ba ne, mu ba mu ma san an yi shi ba. So far dai yanzu ba mu kai ga ganin kalubalen ba, kuma kan babu fatan mu gan shi. Kamar yadda na faɗa maka, babu fatan mu gan shi saboda mun yi ƙoƙari, Allah ɗaya ke iya yin komai kuma ya nasara akan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da ya zo rayuwa na zuwa tare da jarabawa, kace inna ma'al usri yusra, komai tsanani sauƙi yana zuwa. Kuma ina sa ran insha Allahu rabbi, based on daidai abin da muka samu na karatu daga iyayenmu, kuma mun yi hulɗoɗi, kamar ni na makaranta allo na yi, so mun san mu'amaloli daidai gwargwado. In ka iya mu'amala da ta mai kuɗi da talaka, kowa naka ne. Ina sa ran yana da sauƙi. Sannan wa'annan bayan Allah da muka zaƙulo, kowa na da nashi gudunmuwa a inda yake, kamar shine shugaban kanshi ko kuma a ce gwamnan kanshi ne a matsayin ka mace. Kowa na da nashi, kamar yadda na gaya maka, akwai Anur, akwai mata masu dabara na ciki, akwai FIDA na ciki ko? Yes, akwai FIDA, akwai harkar nursing, akwai kaman kaga abin da Sa'adatu Ismail ta yi, shi SA to First Lady, kuma tana da nata Cooperative Society on Entrepreneurship, ita ma ta ba da nata gudunmuwa. Akwai Amina Biya Ma'audu, kowa ya sani inclusion ce. Akwai Binta Namadi, kowa ya san cewa Allah ya jarbe su da wannan, amma ba su kasa ba. So su ba su kasa ba, bala mata masu lafiya. So insha Allah muna tare da wannan al'amari za mu samu sauƙi, saboda yadda muka yi da shi tun daga sama har zuwa karkara. Yadda nake maka, akwai board of trustee, akwai executive, akwai zonal. Mun yi zonal into three zonals, wanda kowace na ita za ta samu ta yi hulɗa da wannan gefen, wanda ba za a tula wa shugaba ko kuma mataimakiya ko sakatare ba, a'a, mun kakkasa shi ne daidai da muka ganin abun zai iya tafiya. Daga nan akwai local government agents wanda za mu ba su training akan ainihin yadda objectives na organization yake da manufofin organization, mu koyar da su a can. Su ma akwai community ward agents daga ƙasa, wanda muna sa ran insha Allah rabbi gradually gradually za a samu a fahimci abin da muke nufi kuma da inda muka dosa.
To kasancewar idan aka ƙirƙiri irin wayannan ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai hidimomi da kuke yi na yau da gobe wanda za mu iya cewa dole sai da kuɗi. A ina ne za ku samu wayannan kuɗaɗe da za ku zanki gabatar da irin ayyukan ku na yau da kullum?
To insha Allah mu tunanin muna ganin akan yadda ka ji mun faɗa, za mu yi ƙoƙari mu yi daure da muna da monthly contribution, even da mun san rayuwa na da wahala. Sannan da wannan abu da muka ce za mu yi ƙoƙari mu yi na juyawa akan manufofi na cooperative Kuma dalilin cooperative ɗin saboda yana da dama da za mu samu access da samun grants da ake badawa in aka ga a ƙungiyance muke. Na yanzu rayuwar ta daina yadda ba ma yadda ga duk wasu masu zuwa a donor agencies su yadda da wani individual organization, sai ta haɗaka. So duk wasu abubuwa, tunda already ƙwararru ne mu, kuma wasu ma sun yi benefiting from irin wuraren nan, mun san hanyoyin da za mu iya bi mu taimaka. Sannan akwai kamar na al'umma, saboda soon za mu yi town hall meeting na stakeholders engagement in collaboration with First Lady's Office, wanda za mu kira MDAs ɗin da kuma su shugabanni na jiha, tun daga mai girma gwamna, akan mu haɗu manufofinmu da objectives namu. Sannan duk wani abu da muka ɗauko is in line with abubuwan da state actors da non-state actors ke yi, ba wani abu daban da muka kawo sabo. So muna sa ran insha Allah har philanthropists, they can come in. Sannan muna ganin akwai 'yan siyasa, su ma ba mu ce ba a yi da su, kowa ana yi da shi. Kama akwai Arewa Consultative Forum, su ma suna cikin advisors namu da retiring permanent secretaries. So kowa is welcome on board, saboda muna so mu samu sauƙi, mu samu zaman lafiya, saboda ba abun da zai kawo zaman lafiya face an samu ingantaccen rayuwa, an samu sauƙi. Kuma sauƙin da za a samu sai an samu an haɗa kai yadda za mu gano ta yaya za mu warware matsaloli. Yanzu ba magana cewa a ta faɗin matsaloli ba, a way forward, me solution to our problems? Kuma wanda muna ganin haka shi zai taimaka mana, saboda ko donor agencies ɗin da kuke duba, Turawa suna amfani da mu ne. Mostly za su bi ƙungiyoyin addini suke amfani da su, da na kan Christianity da Musulunci, ba suke zuwa direct da users. To mu da ke da matsalolin kanmu da kanmu a cikin gida, me zai hana mu ga yaya za mu iya kulle matsalar mu ba tare da mun tona mu kanmu asiri ba? So ina sa ran insha Allah, muna sa ran cewa za a samu sauƙi. Mu muna kira da gwamnati da ma'aikatan gwamnati su saurare mu, ba muna jayayya da su ba ne ko muna cewa a za mu iya da su, a'a. Mu manufan mu muna so a fahimci juna, a samu synergy, wanda kamar kila ya an kawo wurin entrepreneurship ko skills acquisition, akwai youth and skills, akwai women affairs, akwai humanitarian affairs. To za mu iya zauna da su mu ga ta ina ne mu za mu iya ba da gudunmuwar mu. Kuma akwai mu da muka saba as NGOs da abu kalilan za ka ga ya wadace mu, kuma mun yi aiki kuma a ga impact, kuma a zahiri ne ba a bani ba. Duk wanda aka faɗi kowa an san ya ba da gudunmuwa kuma yana cikin abun nan, kuma ko bincike akai za a san cewa insha Allah abin da muka faɗa haka ɗin yake.
To idan aka ce mata su ne iyaye.
Kamar yadda na faɗa maka a farko, shi ne manufan mu. Nan ai za ka ga akwai 'yan siyasa, akwai Ismail, ai kowa ya san ta 'yan siyasa ce. Sannan here and there kowa yadda ake cewa yanzu kowa ya san cewa yanzu lokaci ne da ya yi kowa na da nashi ra'ayi. Mu ba amma duk wani abu da zai zama na ci gaba na al'umma, na tafiya tare, haɗaka, mu ita ce manufar mu. Kowa muna so ya zama namu ne saboda Allah, dan ba mu muke dubawa ba, ƴaƴanmu muke dubawa da jikoki. Wanda muna ganin akwai matsaloli, akwai samarin da still akwai chance da za a iya ba su damar shafi, ana ganin sun karkata, amma wallahi in aka ba su dama, mu matsayin iyaye muka jawo su da yawa. Am into harkar na youth reform sosai, za ka ga ana ganin wani kaza ne, wani kaza, amma da mun zauna za ka iya gano matsalar yaron nan. Saurare ne, wata rana ba a ba su listening ear, shi ka kawo mana matsaloli. Amma insha Allah as uwaye muka yi accommodating, muka zauna da su, muna sa ran za a samu sauƙi da al'umma. Fannin siyasa ma yana ciki, wanda za mu ringa, ai akwai leccoci da za mu ringa yi da ba da examples da wasu jihohi da suka ci gaba, suka yi tazara da jihar Zamfara, wanda shi zai kawo mu kirawo kanmu da kanmu mu zauna mu gano shi meye matsalar, wanda za mu samu mu yi ƙoƙari mu yi. Tunda aka samu akalla ɗaya, biyu, uku a cikin mu mata, wannan ta shiga, in Allah ya sa ta fahimci abin da ake yi, da ta shiga ita ma za ta jawo ɗaya, biyu, uku, a hankali za ka ga gradually za mu iya samun 30% out of 100 zama mata ne su za su tsaya mana. Kuma in muka same su, insha Allah za mu samu canji a jihar Zamfara.
To da ƙarshe, wanne saƙo gare ki, ko kuma yakan iya akwai inda ban taɓo ba, cikin minti 2 za ki haɗawa sai mu rufe taro.
Saƙon da nake da shi shine kamar yanzu wannan al'amari da muka samu da ya zo mana na Peace Ambassadors of recent, za a ga muna ta ana ta watsa shi a wayoyi, wanda muka je a Abuja, wanda Peace Ambassadors Network ne, wanda aka yi nominating duka jihohi, aka nominating nominees akan za su zama Peace Ambassadors, wanda aka ba su training, su za su zo a jiha. Su ma in suka zo a jiha, su za su zo da su ziyarci matar gwamna da shi mai girma gwamna akan ga manufofin su da objective nasu, wanda shi ma haɗaka ce ta UNDP da duka suka haɗa wuri ɗaya akan matsayin wannan al'amari na yadda za a samu na zaman lafiya da ya za a samu a kau da wa'annan issues na su banditry.
Da abubuwan da ke ba mu barazana a jiha. To shine muka je wanda aka karama matan gwamna da sauran matan gwamnoni na arewa, wanda ina ganin kamar su biyar ne suka samu suka halarci wannan wurin, wanda akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Jigawa da tamu uwanmu ta Zamfara. So ina ganin in Allah ya nufa za su zo ba da daɗewa ba akan wannan, wanda dama mu already muna cike mai da muna WPS, wanda composition ne wanda Women Affairs ita ce lead, sai kuma da sauran security agencies da suke magana akan peace and security, su ne wanda ita matar gwamna ita ce za ta samu da ta jagoranci wannan al'amari. Shi da yake gehen peace ne, harkar security. Shi kuma wancan da yake haɗaka ne na kawo shi ne nake gaya maka is non partisan, non politician, kowa is welcome na a ga yaya za a samu ceto matsalolinmu na mata da uwaye har samari gabaki ɗaya.
Muna godiya.
Allah ya sa mu dace.
Being muna NGO ɗin, amma still we appreciate na haɗin kan da take bamu, muna zuwa kuma tana sauraren mu, wanda insha Allah as na gaya maka yanzu soon ga First Lady akan Peace Ambassadors Network, wanda suka yi inviting all 36 states, aka yi nominating Peace Ambassadors, kuma su matan gwamnoni aka ba su award, wanda muka samu ita mai daraja matan gwamna, First Lady Hajiya Huriya Dr. Lawal, ta samu ta taimaka mana da ƙarfin gwiwar ta. Cikin ikon Allah muka samu muka tafi muka yi wannan taro ɗin, ta yi sponsoring mutum 30. Mata ba mu ƙarfin gwiwa wanda ta samu ta taimaka mana wannan al'amari ya zama aka yi achieving nashi. Saboda haka muna godiya, muna kuma godiya ga SSG's office da suka ba mu support for vehicle, kamar yadda other states su ma aka ba su wannan assistance din. Saboda haka alhamdulillahi, muna mai gode ma Allah da ya sa Zamfara State yanzu cikin ikon Allah tana sauraren mu, mu mata, kuma duk wasu abu da suka taso na mata ana taimakawa, ana samun abun ya zama an cimma abin da ake so. To ina kiran al'umma da Allah Ubangiji ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma mu matsayin mu mata iyaye ya kamata mu ƙara kulawa da 'ya'yanmu, mu fahimtar da su, ya zamana mu ba su tunatarwa na addinin Musulunci da bin jagoranci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka ce, ainihin association mu akwai Women in Peace and Security, kuma akwai CAWLOC, shine wani wancan revolving fund na enterprise, wannan kuma akan na da'awa ne da za a ci gaba da tarbiyyar yara, saboda muna lagging behind on ethics, values na yara, wanda muke so ministries inda suke ta'ammali da harkar samari da yara mata da kuma ainihin uwaye mata su ba mu haɗin kai. Akwai dai gudunmuwa da za mu iya bayarwa, saboda Allah Subhanahu Wata'ala ya ba kowane ɗan adam nashi da ilimin shi da wisdom da fasaha. Saboda haka abu ne na haɗaka. To muna neman haɗin gwiwa kowa, kowa da kowa is welcome. Allah Ubangiji ya mana jagora, kuma Allah ya ba shugabannin mu ikon yin daidai, kuma Allah ka tsare mu, ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Masha Allah.